Kamar ce maka daƙiƙai ko jahilai a cikin addinin namu ma, wannan su ma ba ma su fahimci addinin nasu ba, amma suke ƙoƙarin su yi fighting akan shi.
Allah duk mai jan haushi na, ya Rabbi ka yafe mai.
Assalamu alaikum masu kallon mu da kuma sauraron mu. Kuna tare da tashar UMD Production, mai magana shine Umar Mahmud Danzaki, wanda aka fi sani da Umar Danzaki. So a yau babban bakonmu muna tare da sunan?
Wato Nura T-Boy, Kano State Material, angon Alfa mai kayan ya faru.
To Malam Nura T-Boy, Kano State Material ko? Za mu so da mu da masu sauraron mu da kuma kallon mu su san a cikakken sunanka, sannan kuma a ina aka samo wannan asalin suna Nura T-Boy.
Masha Allah. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Nura, inda kusan Nuruddin Muhammad Anzaki. Ni haifaffen cikin jihar Kano ne, a cikin garin Ɗan Zaki, an Geza Local Government a nan Kano State, kamar yadda na faɗa muku da farko. Sannan kuma shi wannan suna Nura T Boy, Tea ta shayi ne da kuka sani, kalmar shayi a kalmar ta Turanci, wato Nura T Boy, ni tea and bread seller ne ya faru, wato kofi kenan. Ni ina sai da shayi da biredi ne. To anan na samu wani suna ni T Boy.
To masha Allah. Na ji kana cewa angon Alfa, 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 wace Alfa kuma?
To Alfa dai gaskiya duk wanda ke ma'abocin kafafenmu na sada zumunta, amma da kan YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok da dai sauran others platform, zai san amaryata Alfa Charles. Shahararriyar sananniya ce a kafafen sada zumunta, wato Hajiya Alfa Charles mai kayan itatuwa. Ya faru. Ita Alfa Charles Allah ya haɗa ni da ita a wannan kafatar mu ta sada zumunta. A nan Allah ya haɗa mu da ita abu kamar wasa.
Wace kafa ta sada zumunta kenan?
Ni gaskiya TikTok. TikTok muka haɗe ta. Tana muna yin sauran others platform, amma dai inda muka haɗe ita a TikTok ne. A nan ne muka haɗe ita kamar wasa wasa ana hayya hayya. To sai ga shi Sadiq yana ƙoƙarin shiga.
Gaskiya ne. To mai kallon mu da kuma sauraron mu zai so ya ji daga bakin Nura T-Boy. Wanne kalan ƙalubale ka fuskanta, duba da ita wadda kake magana din ba addinin ku ɗaya ba kuma ba al'adar ku ɗaya ba? Wanne kalan ƙalubale ka fuskanta kasancewar kun fara soyayya da ita?
Gaskiya ba ma na fuskanta ba, nake kan fuskanta za ka ce. Hakika ina fuskantar zunzurutun ƙalubale kala-kala a dangane da yin fara soyayya da ita wannan baiwar Allah. Mutane da dama, wasu masu fahimta, wanda kuma a addinin namu ma suka karanci addinin namu, ba na samun ƙalubale daga ɓangaren su, sai dai samun ƙwarin gwiwa da suke bani. Amma wasu kamar ce maka daƙiƙai ko jahilai a cikin addinin namu ma, wanda su ma ba ma su fahimci addinin nasu ba, amma suke ƙoƙarin su yi fighting a kan shi. Sai ka suna ta ƙoƙarin mata da maza ne, ta DM ne, ta waya ne, me za ka da ita, arniya, kafira, me za ka da dukkan ƴan uwanka musulmi baka so su ba sai ita. Kaga duk wanda wannan magana a matsayin sa na musulmi, ka san shi ma musulunci yake, amma bai gama karanta me musuluncin ba. Tunda addinin mu bai hana ka auri ahlul kitabu ba. Kuma abin da ba su sani ba shine arne fa daban, ahlul kitabu daban.
Gaskiya.
Demo aka ce maka mutum arne, to ana nufin pagan. Wannan he's not believable ma.
Ba shi da addini ba.
Bai believing ma da addini ba, ba shi da ubangiji, shi kawai dai gashi nan yana rayuwar shi ne.
Addini.
Idan kuma aka ce maka ahlul kitabi, to wanda aka saukar wa da littafi, wanda yake da addini.
Gaskiya ne.
Ita kuma kaga ai ahlul kitabi ce, Christian ce. Christian kuma yana da littafi, kuma yayi believing akwai ubangiji, ko ba haka ba?
Haka.
To shine abin da mutane suka kasa fuskanta. Sannan kuma addinin bai hana maka aure ahlul kitabi ba, arni ya ne aka hana ka auri wanda bai da addini, wanda ba believable bane ba. To ita kuma ka tana da addini, to shi sai su ringa kiranta wai arniya, saboda ban san ba me ake nufi da arni ba.
To gaskiya ne ƙwarai da gaske, Malam Nura T-Boy, muna matuƙar godiya da wannan ziyara da ka kawo mana. Sannan kuma Kafin nan muna so ka nuna mana shin ya kai farin cikinka na zuwa wannan kamfani namu UMD Production, wani kalar farin ciki ka samu kai a kasancewarka kai ne bako kusan na uku da muka fara gayyatowa kafin wasu suma su wannan.
Allah sarki, gaskiya rabon da yanzu wani gidan TV ko wani ma'aikata wanda ake tattaunawa da ta shafi social media, yanzu in ga waje yadda ya tsaru, kuma a tarbi bako cikin karamci, a masa tambaya serious fahimta with due respect. Ka san akwai wanda zaka ga ɗan jarida zai maka tambaya, amma sai in gama tambaya kamar yana da so ya ƙure ka, ko kuma yana maka tambaya rubbish, ka gane ai. To gaskiya dai na ji daɗin zuwa wannan waje. Allah ya ƙara wannan gidan TV albarka, ya kuma ƙara ci gaba, ya kuma ƙara muku ƙwarin gwiwa kawo shirye-shirye masu amfani, ya kawo mutanen ƙwarai wanda za su ci gaba da ba da gudunmawa a wannan tambaya a wannan ma'aikata ta.
Muna matuƙar godiya masu kallon mu da kuma sauraron mu. Sannan muna ƙara miko godiyarmu ga Nura T-Boy Kano State Material, wato
angon Alpha Charles, ko kuma ka ce Maman Sadiq.
To, masha Allah. To, a gurguje dai masu sauraro, a nan za mu kawo ƙarshen wannan shirin namu, sai a tara mu nan gaba insha Allahu, muna ɗauke da babban saƙo wanda za mu kawo muku shi nan ba da jimawa ba. To, masu kallon mu kuma da sauraron mu, idan wannan ne lokacinka na farko na zuwa wannan tasha tamu mai suna UMD Production, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin ayyukanmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta, za ku same mu a Facebook a feji na mai suna Umar Ɗanzaki ko kuma Real Umar Ɗanzaki mai waƙa. Sannan za ku same mu a TikTok a account ɗina mai suna Umar Ɗanzaki Official. Na gode.
Allah duk mai jan haushi na ya rabi ka yafe mai. Mai hassada a gare na, abin da kamun shi ma kai mai.